Shi yasa zan yi magana kan waɗannan mutanen da suna wannan farfaganda wai don su yaba wa kawunan su, don a ce wasu na ƙwarai ne ko su na Allah. Zan fara kai Bashir Mai Shadda. Ka zo kana kiran wai ita Ladin Cima wai a duba shekarunta, wai ta irin rikice tsuwa ne. Duk wanda aka ce mai rikice, hauka ya taba shi. To idan mahaukaciya ce, me yasa kuke ba ta role a fim kuma take hawan shi lafiya kalau ba tare ta yi hauka ba? Wannan tambaya ne. Sannan ka ce mata shekarun ta wai irin ta fara rudewa. Idan mahaifiyarka ce aka faɗa ma wannan, me zaka ji? Ka fa sani mahaifiyar wasu ce, ko ba komai ta haife ka, ya ce girmama ta. Amma ka zo ka kawo mata ciwon hauka ka aza mata akai, wanda ba haka bane. Sannan maganan da aka yi na cewa kuna amfani da mata kafin ku saka su fim, da ku ake, kai kana ciki. Duk gani ba wanda kaka biyan mata har azaba sani bane. Duk abin da ke cikin industry mun sani, kawai dai ba ma bayi ne saboda mu mun san ko mun faɗa muryar ba za ta yi tasiri ba. Sai yanzu da Allah sa wannan bawan Allah yanzu ƙara tuna muku asiri, shi yasa muka ce mu ma sai mun faɗa kuma za mu goyi bayan sa akai. Sannan Lawan Ahmad wai ya fito shi ma ya nashi shaci faɗi. To kai Lawan Ahmad, kai ma ai mun san da kayya abun da kake yi mun sani. Fim ɗin da kake gudanarwa na Izzar So mun sani, fom kake siyarwa, sai actor ya sai fom gare ka sannan zaka saka shi a cikin fim ɗin. Zan ba da misali, dan mu an ce sarkin waƙa wai ya fito ya faɗa ya ce wane yayi, to ku duk za mu faɗi. Kai Lawan Ahmad, fim ɗin Izzar So akwai fiyar da a PA fom ka siyar mata ₦50,000 ka sayar da shi, ya sai ta sai fom a hannunka sannan ka saka ta annan fim ɗin. Kuma daga baya ka cire ta kan ɗaya tana muku girman kai, ba ta da biyayya, me me me. Ina ruwan kar girman kanta? Aiki ta zo yi, sai ta hulɗa da maza sannan sai a sa ta a fim, ko ta kama kanta sai a ce mata laifi. Amma ka cire ta, sai daga baya ka dawo da ita. Mun san da kayya. Kai kuma na Baraska, ka zo wai kana faɗan cewa wai kai ka sai mama aka tare ita a gidanta, wai kai ka zo ka kawo mata haya, ka biya kuɗin haya, kana kawo mata abinci duk month, kana ziyararta. Ji wannan magana. Yanzu kai in mai hankali ne, duba da ka zo ka yi interview da BBC ka ce wai kai ba dan malami ne, baban ka malami ne. Yanzu mai ilimi mai hankali zai ga magana. In ka yi abu dan Allah sai ka zo ka gama duniya cewa ka yi. To dan yanzu ka faɗa ka sai mata gida, ko in ce ka kawo mata haya, me riban ka a ciki? Me ka samu? Uban waye yabe ka? Ka ma zubar da ladarka a banza, aikin ka ya zama na banza. Bayan kuma ƙarya ce ka faɗa, abun da ka faɗa din ba a yi ba, kawai ƙarya ce kai dan a yaba maka. Duniya ta ce ina bar suka aikata abun ƙwarai, wanda kuma ƙarya ake yi. Kai ne don ka kare mai gidanka Falalu Ɗorayi. Bayan kuma ka mata duk irin bala'in da aka maka a Kannywood, na ƙiyayen da aka nuna maka akan ɗai kana PDP, su hakika suna ka ɗaure ka suka mamaye har ka ce ka bar Kannywood. Yanzu kuma kana wai cewa wai kai ɗan Kannywood ne, kana kariyar Kannywood. Ba kwa so a ɓata inda ke cin abinci. Ji wannan magana. Kai kuma Sharukan, wai ka zo kana kira wai gidanta wai rushe shi aka yi. Ka je wannan magana, wai rushe shi aka yi, wai ta zo gidan sarki tana kuka, wai shi ya zo ya gina mata gida har da tiles aka sa mata, ya ba ta abinci, kuma yake ɗauki ɗawainiyarta har ta yi fim. Wai ya ba ta 40K, ta ce ba za ta ansa ba, wai abin da ya mata wancan ya biya, ba za ta ansa ba. Ya ce dole sai ta ansa. Ka ji wannan magana, makaryacin banza mara mutunci. Don ba mutunci bane ka maganka, rashin mutunci ne ka yi. Na Bariska ya faɗi nashi, kai ma ka faɗi naka. To cikin ku na gaskiya ma wasu saurari sai kuma da jojin akai. Ka ganin in an aka duba duk gaba ɗayan ku makaryata ne, babu wanda ya faɗi gaskiya. Kawai kun faɗa ne don ku kare masu gidajen ku. Shi wancan don ya kare Falalu Ɗorayi, kai kuma don ka kare Ali Nuhu, masu gidajen ku. Kun manta da Allah, kun ba Allah, kun tsaya kun riƙi masu gidajen ku waɗanda ba sa iya muku komai. Daudar duniya ce, kuɗi ne kawai za su baku, ba za su iya ceton ku a lahira ba wallahi. Su ma takan suke yi, amma kun ba Allah kun ɗauki mutum ɗan adam. Sai ke Nafisa Abdullahi, kin zo kin sako leta, kin turo ta na Instagram, wai kina faɗan me me me, wai ya fito ya faɗa wane wace ce aka tilasta sai amfani da ita, wai kuma in ta fito wai za ku ɗaukar mata haƙƙin ta, ku kai kotu ku cire mata haƙƙin ta ga duk daraktan da ya mata wannan abu. Kin rena muna da wayo, kin mai da mu mahaukata. Yanzu ke ce aka kama ki, kika zo kina da buƙata ga mutum, baki da mafita akan buƙatar ki, kika isko shi nuna mai cewa kina da buƙatar da sai amfani da ke, kika yadda aka yi. Kawai kuma sai ka fito ki faɗa wa duniya cewa eh gaskiya lokacin da na zo abun nan ina buƙatar abu, ya ce sai an yi, tuban da mafita shi yasa na yi. Ke kina yawan ga abun, ya za a yi mutum ya aikata ba daidai ba kuma ya zo faɗa ma duniya cewa na yi? Shin mutunci ya sai ma kansa ko zo ma kansa da mutunci ya yi?